Duniya ba. An bambanta shi da kowa tun a wannan gurin. Nana Amina ta faɗa ita taɓa jin alama ma ta samu cikin ba, bata taɓa ji ba. Kawai abin da ta gane lokacin al'adar ta yayi bata yi ba. Sannan annabawa masu isa a gun Allah suna zuwa su gaishe ta. Yanzu dan Allah annabi Adam ya je ya gaida mushrika ne? Annabi Ibrahim ya shiga ɗakin mushrika har ya gaida ita? To a kiyayi magana a haƙƙin iyayen manzan Allah. Ayu duk ilimin da ya zo maka da saɓanin girmama annabi ka ƙaryata shi, kuma kowaye ya faɗa, kowaye ya rawaice shi, in dai ya taɓa shakhsiyar manzan Allah ko iyalin annabi ko iyayen annabi, wannan abin abin yarwa ne, abin wulaƙantarwa ne, abin takawa ne, kuma kowaye marawaicinsa. Allah ya tsarkake manzan Allah tun daga Annabi Adamu wata baka fi sajidina. Allah ya tsarkake shi daga cikin masu sujada, sai da ya zo kan Abdullahi da Amina sai Allah ya manta ya sa shi a cikin najasa. Duk tsarkin da Allah ya bashi ya tsarkake iyayensa kam, sai da ya zo kan waɗannan su ake wa baƙin ciki, su ake wa baƙin ciki da hasada. Duk wannan arzikin da suka kawo mana tun da suka haife shi, mahaifinsa ma bai gan shi ba, sai da manzo Allah ya je kabarinsa aka taso shi imani da shi. Amma a zahiri da Nana Amina duk annabi bai gansu ba, ba su ga Amina ta gan shi, ta ga tasowarsa, amma ba ta ga girmansa ba. Amma Abdullahi bai ma gan shi ba. Ahayallahu aban nabiyyi wa ummihi, Allah ya raya masa su, sun yi imani da manzon Allah. Kai ka kaddara duk ma wa'annan hadisan a ce babu wannan hadisan, dattijantakar da suka yi na ɗaukar hasken manzon Allah wata tara ya wajaba Allah ya musu alfarma. Amina ta ɗau cikin manzon Allah wata tara. Ka duba girman iyaye da manzon Allah yake faɗa kan iyaye, ka duba girman uwa da annabi yake faɗa, sannan ta ɗauko hasken da arzikin Allah ta kawo duniya, Allah ya ƙyale ta. Allah karimu ne, Allah baya haka. Ai babban mutum ma in ka gaida uwarsa girmama ka zai yi, ya san kai masoyinsa ne. Ka girmama mahaifiyar annabi. Har yanzu mu ba mu daina sawa ƴaƴayen mu Aminatu ba. In kuma ka ce ba haka ba, to a daina sa sunan Amina a gidanku. Har yanzu ba mu daina sa sunan Amina ba, saboda mahaifiyar annabi ce. Iya abin da ta kawo mana kenan, ko wata taɓa sallah ba, ko wata taɓa azumi ba, ko wata taɓa yin zakka ba, ko wata taɓa yin aikin haji ba, annabi ta ɗauko. To ta gama mana arziki. Amina ta gama arziki. Nana Khadija kafin a wajabta aikin hajji ma ta yi wafati, amma girman abin da Allah ya bata bata haura waɗanda suke zarginta da cewa ba mata da ilimi sosai ba. A koma mai hajji suna duk za a ga waɗannan abubuwa. To bale ita kuma mahaifiyar annabi wanda manzo Allah duk sanda ya zo Makka sai ya je ma'ala nan makabartar na Amina, ya je ya ziyarci na Khadija, ya je ya ziyarci matarsa na Khadijatu, bare kuma Aminatu. Duk ga hadisai na ce zuwa na yi kabarin mahaifiyata Allah ya raya ta ta yi imani da ni. Saboda haka mu mun yadda Nana Amina yar aljanna ce, kuma iya arzikin da ta kawo alkhairi Allah ba zai mantar da ita ba.
وما تعرفت به حليمة وزوجها.
Yana daga irin girmamawar Allah ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama abin da Nana Halimatu Allah ya kare yadda gare ta da ita da mijinta suka gani a lokacin shayar da manzon Allah min barakatihi, na daga albarkan manzon Allah. Kaga annabi yana da albarka kenan. Ga Halima ta ga albarkan manzon Allah a gidanta, ta ga albarkan manzon Allah a garinsu, ta ga albarkar annabi a cikin ƴaƴayenta.
ودرور لبنها له.
Yana daga abin da Allah ya ɓuɓɓugar a gidan Nana Amina shine ɓuɓɓugan nono a cikin hantsar dabbobinta.
ولبن شارفها.
Kai duk dabbobin ma da suke kewaye da Halimatu Sadiya suke tafiya kiwo, albarkacin mabaruku mubarakun kuma to suna samun abincin da za su ci.
Sai hantsarsu ta yi yawa, har mutane sukan ce ku tura dabbobinku su bi bayan dabbobin Halimatu, dan da albarka a cikin dabbobin Halimatu. Wanda isa izga dalin nabi min hagiza'u, abincin annabi ne a gidanta. Kisa duk inda arziki yake sai Allah ya koro shi. Kai yanzu ka je Madina kana ganin alamar talauci? Mahmudu zati ne a gurin. Ai gashin arzikin kenan. To arzikin abincin annabi yana gidan Halimatu Sadiya. Sai Allah ya ce ƙasar garin ta koriya. Bayan da ta taho ƙasa ta bushe, babu abinci, tana rame, ita kanta ba nono da za ta shayar ma. Amma Mahmudu zati yana taba ta sai an tsasa ta ciko. Kai ka ce an hura balan-balan. Kuma tun da ya karɓi nonon dama ya sha har ta yaye shi bai sha nonon hagu ba, saboda wanda yake shan nonon shi na hagu yake kamawa kafin annabi. Saboda sai manzo Allah ya ban masa bai ƙara shan nonon hagu ba, nonon dama yake sha. To ita Halimatu Sadiya da irin abubuwan da ta gani wa hisbu ganamiha, da alkhairau da alheri da yayi ta bayyana a cikin dabbobin na Halimatu Sadiya.
وسرعة شبابه وحسن نشأته.
Kai da ma irin gaggawa da saurin girma da annabi Allah ya bashi. Dan manzo sallama yana yin girman kwana ɗaya a sati ɗaya na jinjiri. Sati guda na manzon Allah ko kwana ɗaya ta annabi shine sati guda na jinjiri wanda aka haifa. Saurin girma da Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وحسن نشأته.
Da kyakkyawan tasowa irin ta annabi sallallahu alaihi wasallama.
وما جرى من العجائب ليلة مولده.
Yana daga irin abin da aka gani na abubuwan mamakai da yawa wanda ba za su kirgu ba a daren haihuwar manzon Allah. Lailatul maulidin lazi kana lidini sururin bi yawmihi wazdiha'u. Wai menene abubuwan mamakin da ya faru a wajen masoya annabi? Menene abubuwan bakin cikin da ya samu masoya makiya annabi a ranar haihuwar manzon Allah? Dan Allah tsaya ka ji a wani ɓangare kake. Kana cikin masoya ko kana cikin makiya? Wai me ya faru a duniya?
من ارتجاج إيوان كسرى.
Yace Bayhaqi ya ce katangar Kisra Allah ya girgide ta a wannan ranar. Sai ga katangar Kisra ta tsage. A Kisra a rusharwana yadda Shehu Ibrahim yake bara ya ce kai gani na zo inda ƙarfin kahariyar annabi ta tsaga wannan bangon. Bayyanarsa ta tsaga wannan katangar. Shehu Ibrahim ya ce to gani a gurin na zo.
وسقوط شرفاته.
Da kambun Kisra da yake kansa na mulki sai aka ga tun ya faɗo a ƙasa. Wagida bahirata ɗabariya, haka nan ƙoramar ɗabariya ita ma sai aka ga ta ƙafe. Shekara 1000 ana bautawa wannan ruwan bai taɓa tsayawa ba na rana ɗaya, sai ran da Mahamudu za ta sauka. Allah ya ce ƙarya ta ƙare, gaskiya ta sauka. Shikenan sai ruwan ya tsaya cak. Ruwa ya daina gaba ya daina baya, aka tsaida tun na farko da yake zuba zuwa wanda zai taho na ƙarshe, sai Allah ya tsaida shi saboda saukar annabi. Ana gaya wa duniya ga bako ya zo.
وخمود نار فارس.
Wutar Farisa sai ta mace murs, ba ruwa aka sa mata ba. Ka annabil ma'i ma bin nari min zaramin. Yace kai ka ce ruwan aka ɗauko aka kashe wuta, amma kuma babu alamun ruwa a jikin wutar. Sannan wutar ba a ɗauko itacen wutar an kawo cikin ruwa ba, a'a, irhasi ne da bayyanar manzon Allah. Allah yana so ya taro hankalin duniya, kai kun nutsu ga Mahamudu ya sauka. Sai kowa ya shaka wai me ya faru ne, duniya ta rikice, an rikice. Sai ka ce a bayyanar dan Abdullahi ce. Dama ya tabbata a tarihi in ya bayyana wannan abin zai faru. To ko yau an haife shi a cikin wannan dare. Masu murna muna yi, su kuma Allah ya jarrabe su suna ne wal yazu billahi.
وكان لها 1000 عام لم تخمد.
Sai gashi wannan wutar shekara 1000, shekara 1000 ba ta taɓa mutuwa ba, sai ran da annabi ya sauka. Kaga su bakin ciki ya zo musu, mu kuma masoya farin ciki ya me. To duk ran da aka ce maulidin annabi ya kama, ka zaɓi da ko nan ko nan.
وأنه كان إذا أكل مع عمه أبي طالب.
Yana daga albarkar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya samu ko ya bayyana da ita a gidan amminsa Abu Talib. Menene?
Yace idza akala ma'ahu ammuhu Abu Talib ko Abi Talib, duk sanda amman manzo Allah zai ci abinci, to baya cin abinci sai tare da manzo Allah. Haka muka karanta muna yara, haka muka karanta muna yara.
وآله.
Kuma in zai ci abincin sai ya tattaro iyalan gidansa don su zo su nemi albarkar annabi.
وهو صغير.
A lokacin annabi yana da ƙarancin shekaru.
شبعوا ورووا.
Duk sanda annabi ya tsoma hannunsa a ciki, wa kaffun nadan tahkis sahaba matahamat, wannan tafin albarkar in annabi ya tsoma hannu a ciki, duk yawan su abincin su ya ishe su, kowa ya ji ya koshi, saboda mubaraku ya sauka. Ɗaya kuma ka ji.
فإذا غاب.
Dan ran da annabi baya nan aka zo za a ci abinci a gidan, to in za a dafe abincin gidan ba za su ƙoshi ba, saboda ai mai albarkar baya nan, arzikinsa suke ci.
لم يشبعوا.
Lam yushba'u, wallahi duk gidan ba za a ƙoshi ba saboda annabi baya gidan. In ko yana gidan ya sa hannu, duk yawan abin, duk yawan mutan gidan, in annabi ya sa hannu sai kowa ya ci ya ƙoshi. In ko baya nan, in za a cinye abincin gidan a ƙara, ba wanda zai ji ya ƙoshi. Wannan yana daga baiwar da Allah ya ba manzo Allah. Daga nan ammun sai gane akwai albarka a cikin wannan ɗan nawa. Ɗa ne mai albarka, ɗa ne da Allah ya zuba alkhairi a cikinsa, sallallahu alaihi wa sallama.
وكان سائر ولد أبي طالب.
Yana daga sauran ‘ya'yan Abu Ɗalibin.
يصبحون شعثا.
Suna wayar gari, wato duk sanda za ka gansu sai ka gansu a cikin wato kamar datti, kansu ba tajewa, babu mai a fuskarsu, babu turare a jikinsu, haka suke kawai. Duk sanda ka gansu dai irin yadda yara suke rayuwa yanzu. Yanzu yaron kan ya fito, kana da ikon kana shi ɗiba ƙasa ya zuba a ka? Kana da ikon in ya kama ya faɗa kwata, ya faɗa kwata? Ba sai da a dawo maka da shi ko a dawo miki da shi duk kwata jikinsa ba? Ko ya buge nan ya yi wanka ƙasa da wannan gurin? Ba haka yara suke ba? To haka yan Abu Ɗalibin suke, amma ba za ka ji Mahmudu.
ويصبح صلى الله عليه وسلم.
Shi ko duk ranar da manzon Allah ya wayi gari sai a gan shi saƙilan da dinan kahila. Sallallahu alaihi wasallama. Yana wayar gari, gari ya waye, sai a ga ya fi jiya kyau, kuma a gan shi da mai a jikinsa ba tare da an shafa ba, sannan a ga kwalli a idansa ɗoɗar ba tare da an sa masa kwalli ba. Kullum haka yake, Allah ne ke masa wannan kawar. Wannan shi ne abokin gabar taka? Shi ne ba za a faɗa ka ji daɗi ba? Allah sai ne masa wannan, kai ana faɗarsa kana bakin ciki. أبان مولده عن ɗibi أنصره يا ɗiba مبتدئ منه ومختتم. يوما تفرس فيه الفرس أنهم قد انزلوا بحلول البؤس والنقم. وبات إيوان كسرى وهو منصدع على الكنار واي العين من صدم. والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنار ساهي العين من صدم. وساء ساوة أن قاد بخيرتها ورد واردها بالغيظ نظم. كأن بالنار ما بالماء من بلل وزنا وبالماء ما بالنار من ضرم. والجن تاتف والأنوار صادئة والحق يظهر من معنى ومن كلم. أمو وسمو فإعلان البشائر لم تسمع وبارقة الأنظار لم تشم. من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المؤوج لم يقم. وبعد ما آينوا.
في الأفق من شبه منقضة وفق ما في الأرض من صنم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
حتى غدا عن طريق الواي منهزم من الشياطين يقف إسر منهزم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فأنهم هربا أبطال أبرهة أو أسكر بالحصى من راحتيه رمي.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
نبذا به بعد تسبيح ببنهما نبذ المسبح من آشاء ملتقم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Sallallahu alaihi wasallama. Ƙara mana san annabi. To kaji mu abin da muke gaya wa annabi, kaji irin taken da muke buga masa, ba mutane da mala'iku ba, wal jinnu tahajjud ya rasulullahi. Ga aljanu suna dara, suna tsalle, suna murna ka zo duniya. Yau ga musulmi mutum yana bakin ciki an haife ka. Allah ka bar mu da annabi. Mu wannan shine taken da muke masa, muna taya shi murna, muna taya shi murna da bayyanarsa a duniya. To gashi duk sanda ya wayi gari, zai wayi gari a wanke da turare da mai da kwalli a jikinsa, hakan ubangijinsa yake masa. Allah ka ba mu albarka annabi.
قالت أم أيمن.
A sayyidatina Ummu Aymana, Allah ya ƙara yadda gare ta, tace ita ce wadda ta fara renon manzon Allah bayan mahaifiyarsa, sai sayyidatina Ummu Aymana.
ما رأيته.
Wato Allah ya tara wa manzon Allah waɗansu irin abubuwa, ya bashi Aminatu saboda ya zamanto Aminu, ya bashi Abdullahi mahaifinsa don ya zamanto shine Abdullahi haƙiƙi, sannan ya bashi Halimatu don ya zamanto sahibul hilmi sallallahu alaihi wasallama, sannan aka kai shi Banu Sa'adin don ya zamanto shine Sa'adu Su'udi. Duk wani mai arziki to daga wajen arzikin manzo Allah ya karɓa. Sai Allah ya tattara masa, aka bashi Ummu Aimana, sahibul amnu kenan, ma'abocin aminci. Sai Allah ya ta hada masa. To Ummu Aimana ita ce wadda ta fara renon manzon Allah. Me ta ce?
ما رأيته صلى الله عليه وسلم شاكا
Shaka ju'an wala adashan sagiran wala kabira. Ta ce ina gaya muku, ni ce na shayar da manzon Allah, tun da na ɗauke shi bai taɓa kuka don jin yunwa ba. Yaro ba yana kuka ba in yana jin yunwa? Sai kaga yaro yana ta kuka, yunwa yunwa ko? Ta ce annabi bai taɓa kukan yunwa ba, bai taɓa kuka a bashi abinci ba. Ah, to ai ya faɗa, inni lastu ka hayatikum. Yace kai, ina ƙara gaya muku fa ni ba irin ku ba ne. Ya ji an za a tafi wani layin, ya dawo da su, ya ce inni lastu ka hayatikum, ni ba irin ku ba ne. Abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, ni Allah ne yake bani ya ci da ni ya sha da ni. Na ku ci abincin ku, ku ƙyale ni da Ubangiji na. Shi hako Muhammadun basharun wa laysa kal bashari bal fil haqiqi wa rabbi da sammahu sallallahu alaihi wasallam. Yace sirful haqiqi da hasammahu, tsantsan halittar Allah, bawan Allah, haka Allah ya kira shi. Hanal lazi asara bi abdihi, sai ya kashi da na kira mala dan ya nuna ma shi kadai ne bawa. In dai bawa da ya isa a gun mahaliccansa, to shi kadai ne. Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. In kana neman bawa na haƙiƙa, to ka kalli manzon Allah. Laqad abadal maula wa ma samma abidu. Shi ya tsaya ma Allah tun ba kowa. Walin kana lirrahman waladun, ya ce fa ana awwalul abidin. Inda wanda ya fara gaida Allah ni ne, inji manzo Allah. Sirfin haƙiƙi kenan, tsantsar bawan Allah. Tace to tun da nake da shi bai taɓa kukan yunwa ba, ubangijinsa ne ke ci da shi. In kun bashi shi kenan. Sai ya shigo gida da safe, ya fita masallaci, an tsare shi bai dawo ba, rana ta ɗaga sai ya shiga cikin gida. Aisha, akwai wani abu ne? Sai wallahi babu komai a cikin gidan nan. Sai shikenan, inni sa'imun. Yana yake nan bar hanzarce ni azumi dama nake.
Ni azumi nake, shikenan. Kuma ya kai azumin bai ci komai ba, sai ya ɗore gari ya waye, sai da ya jera kwana 3 a haka ba tare da an ci an sha ba, saboda ubangijinsa yana ci da shi. Kaga ko a nan ka san ba irin ka ba ne, halittarsa daban take, sallallahu alaihi wa sallama.
صغيرا ولا كبيرا.
Tun yana halin ƙuruciya da halin sanda annabi ya girma, bai taɓa neman yunwa ba. A wa shadda min sagabin asha'ahu wa dawa tatal hijarati kashahan mutrafal adami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
In aka daɗe ba a ci ba, dan a nuna maka ba yunwar ake damu da ita ba, sai ya ɗauko dutse sai ya ɗora a cikin. Yaya mai jin yunwa zai ɗora dutse? Sai Mahamudu Zati wallahi. Sai kuma ya ɗaure cikin ya tamke shi, sai ya kawo mayafin sai ya lulluɓe wurin. Kai ba ka gane ba, ga cikin an kwana an wuni, an kwana an wuni ba abinci, ga kuma dutse an ɗora masa. Sirful haƙiƙi kenan.
ومن ذلك حراسة السماء بالشهب.
Yana daga abin da Allah ya nuna a daren haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine kiyaye sammai daga ainihin satar ji, daga ainihin taurari masu jifan shaidanu.
نعم.
Wa qada urasari shayadini, da yadda Allah ya yanke zuwan shaidanu suna zuwa satar ji a sama.
ومنعهم استراق السمع.
Allah ya hana mala'iku zuwa satar ji a sararin samaniya saboda zuwan manzon Allah.
وما نشأ عليه من بعض الأصنام.
Bugubil asnami, da irin yadda Allah tabaraka ta'ala ya taso da manzon Allah cikin kin gumaka.
نعم.
Annabi ya tsani gumaka, baya so ya ga, har cewa ya in kun haɗu da cross akan hanya to ku karya ta. Baya son wani abu da yake nuna gunki ko wani abin da nake ba na neman yardar Allah ba.
والعفة عن أمور الجاهلية.
Shi yasa tun da ya taso ila an asha wahaya wa buƙati qadihi, wa buƙati qadihi, kai ka ce yadda annabi yake so haka Allah ya tsara masa. Wal ifati, ga kame wadda manzon Allah ya an umurul jahiliyati, daga lamarin jahiliya. Tun da Allah ya halicce shi bai taba aikata wani abu da ake a jahiliya ba. Ko ba tun daga sanda Allah ya bayyanar da zatin jikinsa har yau ɗin nan ba a samu wani ko da raunananniyar magana ya siffanta annabi da abin da Allah baya so ba. Allah ya kiyaye manzon Allah daga iffa, daga dukkan wani al'amari da jahiliya. Har wata rana manzon Allah yake cewa na yi nufaci in je wajen wani biki da ake yi a zamanin jahiliya in ga yadda suke yi. Yace da na je ƙofar gurin kan a fara, ina zaune a ƙofar gurin sai bacci ya kama ni. Har gari ya waye aka gama bikin, aka yi shagalin, aka tarwatse, sai da gari ya waye rana ta buge ni sannan ma na farka. To daga duk abin da aka yi ajiyan ban ma sani ba, ban ma gani ba, ko ba a yi da ni ba. Sai daga lokacin aka kiyantar da ni duk wani abu ma da suke aikatawa a zamanin jahiliya. Bai taɓa yin sa ba, bai taɓa zuwa idin gumaka ba, bai taɓa zuwa bautar wani gunki ba, bai taɓa yin wani abu da yake na shafi jahiliya ba.
وما خصه الله به من ذلك وحماه.
Da irin abin da Allah yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da kariyar Ubangiji.
حتى في
Satirihi fil khabar al mashhur inda bina'il ka'bati, har lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya bawa annabi kariya lokacin da ake zo ana jaddada ginin Ka'aba shekara ta 35 daga rayuwar manzon Allah, shine tajdidu bina'il ka'abati. Wannan kissa mashahuriya wanda suka ambaci manzon Allah da al'aminu.
نعم.
To ana wannan aikin, mayafin da annabi ya ɗaura sai ya iska ta buge shi, sai wajen wato a cinya ta ma'aikin Allah ta bayyana. Cinyar ma'aikin Allah sai ta bayyana a gurin. Shine abin da ake so a gaya maka a nan gurin. Iz akhadha izarahu liyaj'alahu ala atiqihi, sanda manzo sallama sai ya nufaci saboda ɗaukar kaya da ake, sai ya nufaci zai ɗage mayafinsa ya ɗora shi a kansa. To iya cinyar da ta bayyana sai mala'ika ya tankwabe hannun.
ليحمل عليه الحجاب.
Shine wai dan ya taimaka musu a ɗauki dutsen, sai ya nufaci zai kwance mayafinsa.
وتعرى.
Manzo Allah sallama ya zamanto kamar wato ainihin ya cire mayafin da ke jikinsa.
فسقط إلى الأرض.
Sai malaika ya tankwamar da shi, sai manzo Allah ya fada a ƙasa.
حتى رد إزاره.
Sai baya inda ma cinya ta buɗe, malaika Jibril ya rufe, ya ce ba halice ka dan haka ba ya Rasulullahi, ba halice ka dan haka ba.
فقال له عمه: ما بالك؟
Sai amminsa ya ce da shi: Kai ɗana, ya na ganka ka faɗa haka, kuma da kai niyyar zaka kwance mayafinka kai gammo da shi? Sai manzo Allah ya ce da shi, sai annabi ya ce:
فقال: إني نهيت عن التعري.
Ayan hana ni in tuɓe kayan da ke jikina, an hana ni, ba zan iya tuɓewa ba. Sallallahu alaihi wa sallama. Saboda kai da Allah yake kishin sa kenan.
ومن ذلك إظلال الله له بالغمام في سفره.
Allahu akbar. Yana daga alamu da Allah ya nuna girman manzon Allah, abin da Allah ya bayyana a halin tafiyar ma'aikin Allah, yadda Allah ya halicci wani girgije yake bin annaba a sama, girgije yake bin manzon Allah. Shi Maisara yana ganin ana tafiya, shi gashi a rana amma ga annaba a inuwa. A girgijen na Mahamudu ne kawai shi yake lullubewa.
نعم. وفي رواية
A wata ruwayar ma ga abin da Khadija ta ce: Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda gare ta, tare da sauran mata ƙawayenta, sun gano annabi sanda ya dawo daga Basara.
أن خديجة رأينه لما قدم.
Lokacin da manzo Allah ya matso maka, Nana Khadija ce ta hau saman benanta ta hango annabi ya taho, ta ce wallahi fa iza malakani yuzillanihi, sai ga mala'iku guda biyu. Khadija ma an nuna mata mala'ikun kamar da muka faɗa. Ga mala'iku biyu sun lulluɓe saman annabi, rana ba za ta taɓa makon manzon Allah ba. Wa hamatuhu uzma bi sha'rin tarjula, wannan kan na ma'aikin Allah rana ba ta haska masa shi. Shi yasa ake kiransa da anwaral mutajarradi. Duk wanda yake sa tufafi da sauran inda rana take haskawa, za ka ga ya fi duhu. Jikinka ya fi nan wuyanka zuwa sama haske da hannayenka, ko ba haka ba? Idan ka buɗe hannunka nan inda rana take duka, ai za ka ga ya ɗan yi duhu akan sauran inda rana ba ta haskawa. To banda annabi, shi gaba ɗayansa guda ɗaya ne haka yake, wani gurin bai fi wani gurin ba, saboda shi ranar ba ta haska shi. Ai nurin ne zil anwari, haske ne da duk wani haske daga gare shi yake fitowa.
فذكرت ذلك لميسرة.
Sai na Hadija take gaya mai sarakai, kaga abin da na gani kuwa, mala'iku wani ga sun lulluɓe shi, sun biyo shi.
فأخبرها
Sai mai sara ya ce, a ke sai da aka zo gida kika gani, ai ni wannan abin da nake da kike gaya min tun daga tafiyan mu munzu kharaja, tun daga manzo Allah na fita tare da shi a tafiyan nan haka muke, yana tafe ina bin sa sai dai in yi wufin fada inuwar tasa, amma dai shi kada ake wannan inuwar lemar ma'aikin Allah.
وروي أن حليمة رأت غمامة
Tazilluhu huwa indaha. Nana Halimatu da kanta ta faɗa, manzon Allah yana gidanta a wata rana, kawai ana cikin yara ana tafiya, manzon Allah ya keɓe shi da yara, kawai sai daga wani girgije ya sako ya lulluɓe manzon Allah.
وروي ذلك عن أخيه من الرضاعة.
Dan uwan ma'aikin Allah na shayarwa shi ma da kansa ya ce ya gani mala'iku biyu sun zo sun lulluɓe manzon Allah.
ومن ذلك
Annahu nazala fi ba'd asfarihi qabla ma sita ta shajaratin yabisatan fa shawshaba ma hawlaha wa aina atiya fa asharaqat wa tadallat ilayya absaruha bima dari marrahu. Yace an rawaito wata tafiya da manzo Allah yake yi, a halin wannan tafiyar kafin fa Allah ya aiko annabi, shine abin da muka fara ba da labari a jiya. Yace ya zauna a jikin wata bishiya ƙeƙashashiya busasshiya, yana zama kawai fa a shaushabat, ka ji wani larabci, sai gaba ɗaya ko ina ganye ya fito a jikin bishiya, kamar ka ce ƙifta ido, sai ganye ya fito a jikin bishiya. Wa aina at, bayan ganyen da ya fito sai 'ya'yan bishiya suka tofo. Fa mene?
فأشرت
Fa asharaqat, 'ya'yan suka nuna, bishiyar ta yo ƙasa, a reshinan bishiyar suka yo ƙasa. Ya Rasulullahi, ko za a taɓa ne?
A gajiya ake, an yi tafiya an gaji, an zo an zauna a cikin rana. Yana zama bishiyar ta ce wallahi sai na yi hidima. Ka je da ake hidima a janabin annabi. Ganye ya tofo, ta yi ‘ya'ya, reshe ya yi ƙasa, ta yo ƙasa, ta sunkuyo, ta ce ya Rasulullahi ko za a taɓa? Ta ce wannan abin bai ma habari marra aho, duk wanda suke tare da annabi sun ga wannan. Kafin a aiko shi Allah ya masa wannan. Dole mu girmama ɗan Abdullahi, dole mu dinga jin muna jin nauyin sa wallahi. Abinda Allah ya tara a cikin sa ne da yawa, sai mai imani kawai.
وميل فيء الشجرة إليه في الخبر.
Fil habar al-akhari hatta azallatu. Bayan wannan bishiyar akwai bishiyar da annabi ya zauna a jikinta. Irin bishiya ce da kamar in la'asar ta yi, ai za ka ga gaba ɗaya inuwa ta koma ina? Ta koma gabas. To da aka taho kowa sai ya je gindin bishiyar gabas ɗin, sai aka zazzauna ana jin inuwarta. Ai manzo Allah shi kuma an tsare gurin, sai ya zo ya zauna daga yamma baya a cikin rana. Bishiyar ta ce ladabi gare ka ya Rasulullahi. Haba, sai ta bar kowa a rana ta zo ta lulluɓe manzo Allah. Yaushe za ta bari annabi ya tsaya haka? A kowa ya wahala shi a cikin daɗi, ita ma ga ta hidiman nan. Yasa an ka tafi da ka tafi ɗin nan malam, ai tai masa gaisuwa, ka sunkui da kai ƙasa, ka tafi cikin raudan nan, ka doshi ma'aikin Allah. Ina kai ina kalle kalle, me zaka kalla? Ga Mahmudu za ta kwance. Sun kuyar da kai, ita yi masa gaisuwa da bambadanci da girmamawa. To ga masoyin nan naka ya zo ya Rasulullahi, a karɓi gaisuwar ya Rasulullahi, ba dan mu ba, dan halin mu ba. A zukuru hajati amasattu sayyidi. Allah ka maimaita, Allah ka yi mana arzikin zuwa.
وما ذكر من أنه كان لا ظل لشخصه في شمس ولا قمر.
Aha, li'annahu kana nuran sallallahu alaihi wasallama. Yace an rawaito a gaba ɗaya rayuwar manzon Allah an caje ba inda aka taɓa ganin inuwar annabi ta sauka a ƙasa. Bai taɓa inuwa ba. A rana in ya shiga baya inuwa, wata in ya shiga baya inuwa. Me isa? Li'annahu kana nuran, ai shine nurul anwarin, ai shi ke ba haske hasken. Kai ka taba ganin haske yayi inuwa? Ai ba zai taba yiwa ba. Kaga inuwar haske ka taba gani? To ba taba ganin inuwar manzo Allah ba. Kuma Allah ya yi haka dan ya ƙara girmama annabi ne. Bara ƙara haska maka kai masoyin annabi. Ita inuwarka a duk inda kake, in ka tafi ta gurin za ta iya shiga bola. In ka ja wajen da yake da najasa, inuwar in ta sauka a gurin inda najasa, ai inuwarka ta taɓa me? Ta shiga najasa. Da Allah an fahimta? Idan kai gaba, inuwarka za ta iya dawowa me? Baya. In kai baya, wataƙila inuwarka za ta iya komawa me? Gaba. Banda Rasulullahi Muhammadun fardun jauharun lam yuqassama, shi kadai yake baya rabuwa wallahi. Wani mutum ya haɗu da Abdullahi dan Umar ba Yahudi, bayan sun gama zama zai tafi, sai ce kai, Allah ya ce duk inda muka haɗu da Bayahude sai ya cuce ni. To kai gashi na zauna iya zama na ban ga inda ka cuce ni ba. Dan Allah ba inda ka cuce ni ko? Yace ai na cuce ka mana. Yace ai ba zai taɓa yiwa ma haɗu. Yace to ta yaya ni ban gani ba bayan kyautatawarka da alherinka gare ni? Sai ya ce ai duk sanda muke tafiya da kai, inuwarka in ta sauka a ƙas sai in bi ta in dinga tattakawa. Saboda haka in na taka inuwarka ai kama kai na taka. To kada maƙiyin annabi ya bi bayan annabi ya masa haka, sai Allah ya ɗauke babu inuwa a jikinsa. Nurul zil anwari kenan, nurul anwari.
وأن الذباب كان لا يقع على جسد
Saboda shi annahu kana nuran, shine tsantsar haske. Huwa nurul anwari aslul baraya hina la adamun wala hawwa'u. Asalin halitta, asalin hasken bayyanar halitta Tun ba Adamu ba Hawwa'u shine Mahmudu Zati. Mun faɗa muna ƙara faɗa, akan haka za mu mutu wallahi. Shine asalin halitta, asalin wujudi sayyidina, asalin usul kenan. Wa anna zubaba, haka nan kada kuda
كان لا يقع على جسده ولا ثيابه.
Bai taɓa sauka a jikin annabi ko tufafin annabi ba. Ƙwaro, kuɗin cizo ko ƙwarƙwata ko wani abu mai cutarwa bai taɓa hawa fatar ma'aikin Allah ba. Saboda haka shi haske ne, ɗahirin muɗahirin ne. Suna bibiyar abin da yake mai najasa da za su mora, to ko da bai taɓa sauka a jikinsa ba. Bare har wani abu mai najasa ya hau jikin ma'aikin Allah, ba a taɓa yi ba. Kaga ko a nan ya bambanta da kowa.
ومن ذلك تحبيب الخلوة إليه.
Yana daga girmama wadda Allah ya wa annabi tun kafin annabta, Allah ya soyantar da ma'aikin Allah yin halwa, yin halwa tun kafin Allah ya aiko shi.
حتى أوحي إليه.
Har lokacin da aka yi masa wahayi.
نعم. ثم إعلامه بموته ودنو أجله.
Ka gani, wanda lokacin manzo Allah yana tafiya kogon Hira, ya je ya zauna ya yi ibada wata ɗaya wata biyu, sai manzon Allah ya dawo. Wannan kogon na Hira har yanzu yana nan, har yanzu yana nan, kuma yadda annabin ya shiga har yanzu ba a canja shi ba. In ka je za ka gani, mun shiga mun yi sallah ma a cikinsa, mun shiga mun goga jikinmu a jikin gurin, saboda muna da yaƙinin annabi ya taɓa gurin. Ya wannan mun gode wa Allah. Eh, mun shiga gari saure shi ma duka da ƴan uwa, mun goga jikinmu a jikin gurin, mun tabbatar annabi ya gogi jikinsa a nan gurin. Saboda duk mun shige su wallahi, da neman attabarruk bin nabi, neman albarkan manzan Allah, saboda mun yadda annabi yana da albarka, ko mun yadda ana cin arzikin manzan Allah, ya sa muka taka muka je. Kai ma Allah ya kai ka. To an soyantar da shi halwa tun yana halin ƙuruciya, yana halin kafin aiko shi, sai ya je ya zauna a wannan kogon. Kuma har yanzu in ka hau Jabal Thawr, a Jabal Nur ɗin nan, in ka hau shi har yanzu akwai dabbobin daji a kansa. In kai wasa biri zai zo a guje ƙwace robar ruwan da take hannunka ya koma kan tsauni har yanzu, saboda nisan gurin. Duk girman hasumiyar agogon harami in ka je sai ka gani ya dawo ƙasa, saboda tsayin tsaunin da matattakala ta fi 1000 matattakalar da ake hawa, ta fi matattakala 1000. To a lokacin ba matattakala manzo Allah yake hawa. Sannan a nan za ka ƙara girmama Khadija, ga ciki a jikinta amma haka take hawa ta kai masa, da ciki haka take hawa ta kai masa abinci ta dawo ko da daddare. Khadijatul Kubra ta wasa ce? Annabi yana ji da Khadija wallahi, ƙawayenta ba girmama su yake saboda halarcin da ta yi wa manzon Allah. Ai ita ta ga abin da ta gani.
نعم.
Summa ilamuhu bi mautihi wa dunuwi ajalihi, yana daga girmamawa. Wannan ko ya zo babun hususiyar annabi ne, yana daga hususiyar da aka yi masa, sai da aka sanar da shi lokacin rasuwa yayi, ya rasulullahi, lokacin wafatinka ya matso.
وأن قبره بالمدينة.
Lokacin wafatinka ya zo, aka sanar da shi. Idza jaa nasrullahi wa ra'aita an-nasa fi fasabbi bihamdi rabbika, shikenan an gaya manzo Allah to aikinka ya cika. Ana gaya maka aiki ya cika ya ma aikin Allah.
وأن قبره بالمدينة وفي بيته.
Sannan kuma an gaya masa kabarinsa inda zai zama a Madina ne, ba inda zai wafati sai a Madina, kuma kabarin da za a yi yana cikin ɗakinsa.
نعم.
Almahaya mahayakum wal mamatu mamatukum, haka ya gaya musu. Shi an gaya masa hususiya ce, ya san a inda zai wafati. Kago an mun karanta wala tadri nafsun bi ayi ardin, banda mahmudu zati wallahi. Shi ya san inda zai wafati, kuma ya san inda za a binne shi, kuma ya faɗa.
نعم.
Wa anna bainahu wa baina
وأن بين بيته وبين منبره
rawdatun min riyadil janna, kuma ya ce tsakanin nan ɗakin da mambarin da nake sallah dausayin aljanna ne, daga aljanna aka yi ko gurin aka shimfiɗa. Saboda haka in ka shiga nan gurin ka rantse ka dafa Qur'ani kana aljanna, haka yake, a aljanna kake wannan gurin, inji annabi.
Kuma haka za a nanke shi daga duniya, a nade shi alkiyama in ta zo sai an yanke gurin saboda yankin aljanna ne. Sai aka shimfiɗa wa manzo Allah shi, kai ma masoyi je ka ci arzikinsa, ga ka a aljanna saboda shi. Girman annabi ya isa, ga ka a duniya amma saboda shi an kai ka aljanna. Girman annabi ya isa. To shi an gaya masa tsakanin ɗakin da zai wafati da inda za a binne shi a ɗakin da mambarinsa da yake sallah, dausayin gidan aljanna ne. Duk wanda yake gurin yana cikin aljanna.
وتخيير الله له عند موته.
To ga abin da kuma Allah bai taɓa yi wani ba sai shi ma aka ba shi dama, yana so ne ya wafatin ko baya buƙata.
صلى الله عليه وسلم.
Lokaci yayi ya Rasulullahi, amma in kana so, in akwai abin da kake da buƙata, to sai yadda kai kuma. Sai dina Ali ya ji kawai maza Allah yana arrafiqul a'la, arrafiqul a'la, ya ce wallahi annabi ba zai miƙe ba. Shi annabi ba zai miƙe ba. Zabi aka bashi, in ka yadda zaka tafi, in baka yadda ba sai abin da ka shirya.
وما اشتمل عليه حديث الوفاة من كراماته وتشريفه.
Da ma irin abin da Allah ya dinga yi na girmamawa gare shi lokacin wafatin manzon Allah. Kowanne mala'ika ya zo ya fashe da kuka, ya duka gaban ma'aikin Allah. Aiki ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ya isar ya faɗa, sai kuma mala'iku aka dinga zuwa ne masa sallama.
وصلاة الملائكة على جسده.
Da kuma yadda mala'iku suka zo suka yi sallah ga annabi. Manzo Allah yau fati ranar Litinin, amma sai ran Laraba aka binne ma'aikin Allah. Sai Laraba. Ba wanda ya iya jan sallah yadda ake wanda ya rasu a cikin musalla, shi ba iya masa ba, kowa daban ya je ya sallarsa. Ya ce ku banni Jibrilu zai fara, in an haɗa to ku banni Jibrilu ne zai fara sallah. Sahibu sayyidina Jibril alaihi salam. Ya ce sannan Mika'ilu, sai Asarafilu, ya ce sai baƙin mala'ikaci, ya ce sai iyalan gidana, matana da ‘ya'yana su zo duk su mun sallah, sannan kuma sai ku sahabbaina, sannan sai ku bawa kuma aljanu, sannan kaza, sannan kaza. Haka aka yi tai sai da aka kwan biyu. Mala'ul malakutul lahi tana zuwa tana gaida tana sallama da ma'aikin Allah.
على ما رويناه في بعضها.
Amsa abin da muka rawaito a cikin shashin ruwayoyi na wafatin manzo Allah.
واستئذان ملك الموت عليه.
Da kuma irin yadda mala'ikan mutuwa ya zo ya nemi izinin annabi.
نعم. ولم يس
Can zabi aka ba manzo Allah, in ka buƙaci ajalin ya zo to lokaci ya yi Rasulullahi, amma in baka buƙata shikenan. Annabi ya ce ar-rafiqul a'la, ya zaɓi rafiqul a'la. To shikenan sai fa ga mala'ikan mutuwa ya zo yana neman izini zai ɗauki ran. Wallahi Allah bai taɓa wani haka banda manzon Allah. Annabi Dawuda ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam yana da mataye an ce sun kai guda 600 a wata ruwaya. Bai taɓa barin wani ya shigo gidansa ba. Kawai ran nan sai ga wani saurayi kyakkyawa ya shigo cikin gidan. Ɗaya daga cikin matan sana leƙowa ta ta ce, kai bawan Allah, mutuwa ta kawo ka? In ce ku ajalinka ne ya sauka yau, ka shigo gidan Dawudu. Sai annabi Dawudu ya leƙo ya ga wane ne wannan ya shigo ya karya masa alfarman gida, ya shigo masa cikin gida. Yana leƙowa sai ce, kai waye? Sai ce, ni ana allazi la ahabul maliku, ni ne mutumin, ni ne wanda baya tsoron wani sarki ko kasaita. Izan fa anta malakul mauti? Sai ce, to na gane mala'ikan mutuwa ne ko? Yace eh. Kaga ba fa izinin sai ne ma ba, kawai ganin sai a gaban sa. Amma wanda Muhammadu zati sai da aka nemi izinin sa, yayi izinin, aka bashi dama ya zaba, sannan mala'ikan da zai zo ɗaukar ran shi ma da ya zo sai ya zauna. To sai ka yi izini zan fara ya Rasulullahi. Sai da yayi izini sannan mala'ikan ya fara taɓa ransa.
Justa qadaran fama amamaka khalqun fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Wannan abun ya wuce tunani da hankali. Wannan abin da Allah ya yi wa annabi ya wuce tunanin duk mai hankali. Da ya zauna a gaban annabi, jira yake sai annabi ya bashi dama. Ya sai ya Rasulullahi. Allah ka ba mu albarka annabi. Allah ka ba mu albarkan manzo Allah. Allah ba mu albarka annabi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
ولم يستأذن على غيره قبله.
Tun da mala'ikan Azra'ilu bai taba neman izinin wani zan zai ɗauki ransa ba. Kai waye? Sai dai kawai ka gan shi a gabanka. Kuma duk da kai arba da shi ka mutu wallahi. Amma wanda Mahmudin Zati sai da ya durƙusa gaban sai ya ce kai mai sai ka yi izini. Sai da ya izini sannan ka fara taɓa ransa.
وندائهم الذي سمعوه.
Da kuma irin shela da suka ji a gidan ma'aikin Allah bayan wafatin annabi.
ألا تنزعوا القميص.
Ana cewa kar ku tuɓe masa riga.
عند كثير.
Kar ku tuɓe masa riga dan za ku wanke shi. Shi tsarkakakke ne kuma ba a tsaraita shi. Amma ba su gane mai magana ba kuma ba su gan shi ba.
نعم. وما روي من تعزية الخضر.
Haka kuma an ji annabi Khadiru ko sayyidina Khadiru ya zo gidan da manzo Allah yi wa fati ya wa mutanen gidan ta'aziyya. Sayyidina Khadiru ya zo gidan da manzo Allah yi wa fati, ɗakin annabi, ya wa iyalin gidan annabi ta'aziyya.
والملائكة.
Mala'iku suna yi wa iyalin gidan annabi ta'aziyya. Shi yasa jiya muka faɗa ganin mala'ika ko jin maganar mala'ika ba wani abu ba ne ba. Ƙasaita ce in Allah ya baka sai ya maka.
نعم. عند موته.
A lokacin wafatin manzon Allah.
إلى ما ظهر على أصحابه من كراماته وبركته في حياته وموته.
Da irin abin da sahabban annabi suka riƙa gani na girman Allah a cikin manzon Allah, na buwayar Ubangiji a janabin manzon Allah, na yadda Allah yake yi wa manzon Allah a halin rayuwar annabi da bayan wafatin manzon Allah. Su ba su ga wani abu na naƙasu ko tawaya da Allah ya wa annabi ba. Iya zaman su da manzon Allah ba su gani ba.
كاستسقاء عمر رضي الله عنه بعمه.
Ba manzon Allah ba, Sayyidina Umar fa, Sayyidina Umar dan Haddabi, ba annabi ba, abin ya ai la haula wala quwwata illa billah. Sayyidina Umar annan annabi ya ce Allah dan Abbasu, wannan wan baban annabi, ka ba mu ruwa ya Allah. Sai ruwa yake ce. Ya ce za su wai dan annabi? Haba malam, wace buƙata ce? A'a, dan wan baban annabi Allah ka ba mu ruwa. Shikenan sai ruwa yake ci. Sai ruwa yake ci. Sayyidina Umaru yana tawassuli da wan baban annabi. Shi ma yanzu ina hankali da tunani yake tafiya ne? Me yasa ba a jin abin da muke ji ne a cikin annabi ne?
وتبرك غير واحد بذريته.
Gashi nan da yawa ana neman albarka da iyalin gidan manzo Allah. Allah dan Fatima kai mana kaza, Allah yayi. Allah dan Hassan da Husainu kai mana kaza, Allah yayi. Sahabban annabi ba suke wannan abu. Amma kai yanzu a ce wai ba za a ce dan Allah dan annabi Allah ya maka abu ba. Sai dai kai ce wai dan aikinka. Amma shaksiyar annabi ce ba za a ce ai dan ita ba.
لا إله إلا الله.
Allah ka bar mu da annabi. Alaihi salatullah, alaihi salamullah. Mu sai dai mu gaida manzon Allah.
Girmamawa ta annabi ita ce mu a wajen. Alaihi salatullah, alaihi salamullah.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
أبرق بدانا والمرابع يلمأ، فأمر أم إذ يلمأ البرق يلمأ.
عليه صلاة الله.
عليه سلام. لما تبوان وي كيس سبابة ولقرق دمع ساعة الحي تاجأ.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
تذكر أيام سبا وقد مدار ولم يبق إلا لوعة وتوجع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
فدى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال فيه حرقي يرقع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
ديار حبيب الله واو أمينه، ديار بها تلفى المرافق أجمع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
ديار لمن عمل الفؤاد بحبه وتذكاره للقلب مرعا ومرتع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
ديار على الخلق خلقا وهلكة، ديار لمن في الخلق يؤتي ويمنع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
وأكرم بهم نفسا وسيرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى وأشجع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
فقد كان خير الخلق فاما مفهما وذو هيبة والمشي فيه تقلع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
وأزهر لون أدعج العين تزدري بعين مها عند الخميلة ترفع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
وأنجل عين آدم الشمر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
أفج وأقنى وجه داه مدور وليته كسا وصدر موسع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
ومنكبه أعظم به وإزامه بهام ورب القاد داها المرفع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
كذا أبل أبل وأول ذراؤه مرحب راحات والأنوار تلمأ.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
وسائل أدرات وغير مشذب عظيم كراديسا من الخلق أرفع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
وأشنب صدر إن تبسم ينجلي كحب جمام أو لك البرق يلمأ.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
وآمته عظمى لشار ترجل وحافظ ظرف ساكت فا ويشجع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
وآذانه موصولة بتفكر وإن قال قال الفصل والحق يرفع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
وينظر لازا وللأرض غالبا يسوق سحابا والملائكة تتبع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
ودين رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
وصلوا للمكنون والمسك أربه فمثل رسول الله لم ياز مجمع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
وأعلم خلق الله أعدل خلقه من الناس أصحابا من الناس أشجع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
ويخدم للأهلين يكسب نعله ويقنع لاما وللصوب يرقع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
أشد حياء ويأتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
ولم يتورع عن حلال ولو حلا ولم تلبه في غالب الوقت يشبع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
ويركب أحيانا جوادا ومرة مارا وهينا راجلا يتقلع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
كذلك في الملبوس والطيب فائه يجالس أقواما والأصوات ترفع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
وينظر أحيانا يولف مرة وما هاب ملكا قط فالشان أرفع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
وما حقر المسكين يدعو جميعهم ولله مولى الخلق ذا الخلق يجمع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
وأكرمه المولى أجل كرامة وأسسه من للخلائق ينفع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
عليه صلاة الله ما ذر شارق وجنت أمامات على الغسل تشجع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
وما رد ديم الدار عن ساعة الذي يزارب أمداها ويجدو ويشجع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
وآل وصحاب مدى قول شيق أبرق مدانا والمرابع يلمع.
عليه صلاة الله، عليه سلام الله.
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 Ana sa ran duk wanda ya karanta wannan harafin A cikin dare Allah yana nuna masa manzan Allah. Allah ka nuna mana annabi Muhammad. Allah, muna tawassuli da abin da aka faɗa wa annabi a cikin karatunmu na yau, na asalin littafin da masu yaban nan da suke wa annabi. Allah ka zara hijabi tsakaninmu da annabi Muhammad. Allah kai mana baiwar san annabi, kai mana baiwa da ganinsa da sansa da ƙaunarsa, kai mana baiwa da ziyartarsa. Allah kai mana arzikin haɗuwa da manzan Allah. Ka cika zuciyarmu da annabi, ka sa soyayyarmu da annabi ta zamo ta gaske. Allah ka sa soyayyar nan ta zamo ta gaske. Allah ka karɓi hidimar da muke wa annabi. Duk waɗanda suka yi hidima a wannan zaman, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya nuna wa annabi. Muna maulidin ka, gashi yau ma mun yi maulidin ka ya Rasulullahi. Mun faɗi abin da ya faru a daren haihuwarka. Karamci irin naka kai mana ya Rasulullahi. Kai mana karamci ya Rasulullahi. Irin karamcin da kake wa masoya shi muke nema a gunka ya Rasulullahi. Allahumma salli ala.